Ai sai kin yi da gaske fa, she is very stubborn. Cikin tsananin farin cikinta da ya kasa ɓoyuwa ta ce, "Anti Zara, doctor fa jarumi ne, babu kamar sa." Tsit suka yi, Zara na dariya cikin jin nauyin abin da Amatin ta faɗa, shi kuma idanuwansa ya zuba mata, jikinsa na mutuwa da ƙaunar yarinyar. A nata kam bata kawo tunanin komai game da maganar tata ba, sai sake sako maganganunta take yi. Ganin haka yasa Zara ficewa da sauri, shi kuma ya fito saboda ya yi lattin zuwa asibiti. Ita ma biyonsa ta yi tana yi masa rakiya zuwa mota. Suna tafe tana masa sambatin irin farin cikin da take ciki har suka isa motarsa da ya zo da ita har ƙofar part ɗin na su Zara. Ta kalle sa tana sake cewa, "Idan ka je, doctor, don Allah ina sake gaida su kawo kaji. Iyami ma ka ce mata insha Allah ba zan janyo rigimar kowa ba, ta kwantar da hankalinta." Kada ku manta masu sauraro, ku ringa danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Har ya zauna cikin mota sai ya ce, "To ni kuma fa ba abin da na ce?" Dariya ta saki kafin ta ce, "Ai kai duk abin da ka faɗa na riga ma na fara aiki da shi tun lokacin." Murmushi ya sake yi tare da gyaɗa kai yana cewa, "Good, Amatullah." Juyawa dai za ta tafi ciki. Cikin taushin murya ya ce, "Me zan kawo miki idan zan dawo?" Kallonsa ta yi wanda ya sa shi jin wani iri kafin ta sa ta ɗan yi tunani ta ce, "Duk abin da masu ciki ke ci shi za ka kawo min na ci, ko na rage zafin sunan mai cikin nan da ake kira na da shi." Girgiza kai yayi yana cewa, "Shikenan, koma ciki kuma ki kula, kin ji ko?" Sam yau farin cikin ta fa ya kasa ɓoyuwa. Tana shigowa cikin falo ta zauna tare da miƙewa akan doguwar kujera tana kallon Zara da ta fito hanyar zuwa saman mijinta. Ta sake bajewa tana cewa, "Anti Zara, ƙafafuwa na tsami suke min sosai kuma." Ƙoƙarin kawar da damuwa da ta sako da ita daga saman ta yi tana ƙaƙalo murmushi ta ce, "Bari na ɗauko man massaging sai na ɗan mammatsa miki ƙafar naki." Ɗauko oil ɗinta ta yi ta kira Hafsatu, nan suka zauna tana yanka a Amatin manyan gwaiba da ta ce tana so, tana mata fira. Ita kuma Hafsatu na mammatsa mata ƙafafuwanta da ta miƙe akan glass table ɗin aka fara ɗora mata fulo mai taushi kafin ta ɗora ƙafafun nata. Sun yi nisa Zara ta ɗan ɗago tare da juyawa ta kalli hanyar saukowar sa saboda ƙamshin turarensa na Imperial Majesty da ta fara shigowa, da ta fara jiyowa yana doso falon. Jin Zara ta yi shiru ne daga labarin da take bata tana yanka mata gwaibar yasa ta ɗaukowa ta kalle ta, sai daga tana kallon wani gefe, fuskanta kamar da damuwa. A hankali ita ma ta juya ta kalli inda take kallon, wanda ya yi daidai da saukowarsa. Gaba ɗaya yana sanye cikin suit ɗin Alexander ash color ne da suka yi ma fatarsa kyau sosai, sai wani irin kwarjini da siririn kyau da ke fita daga fuskarsa, babu wani sakewa a cikinta. Jin idanuwa a jikinsa ya sa shi ɗan ɗagowa ya kalli inda suke, yana ƙarasa fitowa falon gaba ɗaya. Su kuwa duka su biyun idanuwansu suka zube a kansa, babu ko ƙyaftawa, musamman ma Amatu da ke ƙare masa kallo tsaf, zuciyarta na harbawa saboda yau ne karo na farko a rayuwanta da take kallon wani namijin da ta kasa ɗauke idanuwanta a kansa. Ko inda suke ma bai ƙara kalla ba, ya ɗauke kai, fuskarsa na sake fitar da wani annuri, ya nufi ƙofar zai fice. Zara ta yi saurin ajiye wuƙa da gwaiban hannunta, tana miƙewa ta nufe sa, ta nufe sa cikin kulawa ta ce, "Fita za ka yi ne? Gashi fa har an jira maka komai na breakfast a dining, ko za ka daure ka ci ko da kaɗan?" Bai bari ta ƙarasa ba. "Zan je a office idan na je, I'm late already, excuse me." Raba ta yayi ya wuce yana ɗaukar wayarsa da ta ringing ba tare da ya sake waiwayar ta ba ya fice. Shiru tai a gurin tare da bin ƙofar da ya fice ɗin da kallo. Jikinta a matuƙar sanyaye saboda a zaman aure kulawa da lokacinsa ne ta san ba zai taɓa bata ba. Gashi abin yana damunta matuƙa, musamman ma idan a gaban mutane ne. Ƙaƙalo murmushi tai tare da ɓoye damuwanta, ta juyo ta dawo gefen Amatu ta zauna tana kawo wani labarin daban saboda wancan da take badawa na farkon ta manta ma abin da take cewa. Tsira mata ido Amatu tai tana kallon hannuwanta da ke yanka gwaibar, duk sai ta ji babu daɗi. Saboda me zai dinga dizga matansa Zara, saboda me zai dinga dizga Anti Zara bayan ɗin ita tana nuna masa kulawa? Me yasa? Dafa hannunta ta yi tare da karɓar wuƙar da gwaibar ta ajiye a cikin plate ɗin da ke kan tebul ɗin, tana ƙoƙarin kawar mata da damuwanta. Ta saki murmushi tana cewa, "Anti Zara, gwaiban nan fa ta ishe ni haka. Bebin har ya fara zama ƙato fa daga zuwan mu jiya saboda ciye-ciyen da kike basa." Sai a lokacin ta saki fuskarta sosai cikin jin daɗin abin da Amatin Ta faɗa ta kalle ta tace, "Ai dama so nake yi ƙatoto cikin ƙoshin lafiya ta yanda iyayensa da kakanninsa za su bani lambar yabo ta musamman." Anti Sara, waye zai baki lambar yabo a cikinsu? Dan kin kula da rainon cikin da ba a so. Doctor ne fa kawai ke son mu, sai kuma ke, don haka ko na haihu ma ke zan bar wa bebin har sai ke ma kin samu naki. Dariya sosai Anti Sara ta yi tana cewa, "Waye yake kyautar ciki tun ba a haife sa ba, Amatu? Kuma ki daina cewa ba a son abin da ke cikin ki, saboda idan har ana maganan gata, to na tabbata abin da zaki haifa gata ya gama yi masa yawa fa. MD Zabira doctor ne wanda ya fi kowa. MD Zabira doctor ne fa wanda ya fi ƙauna fiye da kowa da kuma komai da duk abin da ya mallaka. Don haka ina tabbatar miki da babu wani uba bayan doctor da zai fi MD ƙaunar abin da ke cikinki, musamman ma saboda ni ba haihuwa nake ba. Kin ga kuwa dole zai ƙaunaci ɗan ɗan uwansa. Uwa uba kuma Dr. Khalil shine yanzu fa ai ba shi da kamar kuma ke da cikin nan. Don haka ma ki daina cewa ba a son ku, mu muna son ku, Andi ma fa yana son ku, haka ma Modibo." Gyaɗa kai kawai ta yi tana ɗaukan sauran fruit ɗin da ke gabanta tana cinyewa tana lumshe ido. Dan dai tunda ta zo idan ba da daddare ba da ta kwanta ba bakinta zai zauna a rufe ba, komai jin haushi take yi masa saboda ganinsa ma kamar ba da kuɗi aka saka aka siyo ba, komai akwai a wurin kamar banza. Wannan kenan. Zaune take tana sauraron 'yan guntuwa da nasiha tare da lallashi da 'yarta Juwairiya ke mata cikin kulawa da tausasa harshe, amma ita sam hankalinta baya kanta, ta yi nisa a gurin tunanin abin da ke damunta. Ganin hankalinta baya kanta ya sa Juwairiya yin shiru tare da miƙewa tana cewa, "Ummi, tafiya zan yi, ga daɗin su Fatima na kira na, kuma gobe ne tafiyar mu Lagos fa, sai gab da azumi za mu dawo insha Allah." Dagowa ta yi a hankali ta kalle ta ba tare da ta ce komai ba, ta gyaɗa mata kai tana shafa kan Ahmad ɗan ƙaramin ɗanta ta ce, "Allah ya kai ku lafiya." "Amin," ta ce. Suka shiga bedroom ɗin Ummi suna ƙarasowa. Suna ƙarasa ɗauko sauran kayansu suka fice. Shiru ta ci gaba da yi tana saƙa da warwarewa. Yarinya ƙarama kamar Amatu ita ce ta yi wasa da tunaninta ta saka ta a cikin wannan tunanin da halin na baƙin ciki, har ana cewa ita Zara ita ce za ta raini cikin da babu uban da ya yi shi. Wallahi ba za ta yarda ba, tunda shirinta ya lalace na kowa ma sai ya lalace, don kuwa sai an san wa aka taɓa. Idan ma MD ne ya ninka wa wannan makwaɗaiciyar kuɗi da take iya yin komai akan kuɗi, to kuwa kowa ma sai ya ji a jikinsa wallahi. Amatu, cikin da ya yi sanadin baki jin daɗi da gata a cikin Zabira shine zai zama mugun sanadin barin ki Zabira da mummunan hukunci tare da wulaƙancin da sai 'yan jarida ma sun buga ki tukunna. Zan ga yadda za a yi a haifi cikin da babu a cikin gidan nan. Shigowar Hajiya Maryam ce ta sa ta kallon ƙofa tana sakin ajiyar zuciya, ganin yadda ita ma Hajiya Maryam ɗin duk da hargitse saboda burinsu na shekara da shekaru ya lalace a cikin mintuna 10 kuma a hannun yarinya ƙarama. Zama ta yi, Ummin na ce mata, "Yaya Nuratu? Nuratu na can fa har yanzu kuka take yi. Wallahi ni ma Aishatu na kasa yadda na rasa yadda zan yi da Khalil. Wata yake aure ba Nuratu ba. Yarinyar nan fa fiye da shekara 10 take fama da son Khalil, sai yanzu da ake magana aure kwatsam wannan mugun labarin ya faɗo. Labarin ma mu ne muka ƙirƙire sa, amma sai a samu wani ya juya mana shi gaba ɗaya aka juya zancen. Ni dai wallahi kam wannan abu ban amince da shi ba. Na ba Nuratu wuƙa da nama fa, na ce ta ƙetare duk wata iyaka ta ƙwato Khalil ɗinta, mu kuma ma ji da sauran." Cikin ƙuluwa ita ma Ummin ta ce, "Ai dukkaninsu za su raina kansu ne, har shi Khalil ɗin sai ya ga ɓacin raina." Da rana lafiyayyen faten dankali da naman kaza da karat aka yi saboda ita kawai. Haka ta zauna ta cinye wanda aka kawo mata ɗin, ta kora da ruwan roba masu sanyi, dan ma lemu masu sanyi ɗin ta so sha, amma Anti Zara ta hana ta da cewa sai dai fa ta sha fruit, dan drinks ba lallai ya bawa baby lafiya ba. Haka ta haƙura ba dan ta so ba, dan ita wannan cikin da ba dan shi ba ai da duk abin da ke gidan nan sai ta ringa cinsa babu ƙaƙƙautawa. Baccin rana ta yi bayan ta yi sallah, sai yamma sosai ta tashi. Bayan ta yi la'asar suka fara waya da Usi, dan yake faɗa mata fa ai doctor ya zo gida ya faɗa wa su kawu shine ɗan wadda ta ɗauke ki aiki, kuma zai ringa zuwa yana duba mu kafin ki dawo. Haka ma ya tafi da ni aka yi cike-ciken makaranta da shi kuma har Ilorin.
Sai da ta yi sallar magriba tukunna ta fito falo, ya zauna tare da miƙe ƙafafuwa. Hafsatu na matsa mata, tana kallo cikin ranta tana cewa, "Ama kin fa zamo hajiya, irin wannan jin daɗi."